يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 3 ga Ramadan, wannan wata mai albarka, Allah ya bamu rahamarsa da ke cikin wannan wata, ya yafe mana kusakuranmu, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani a cikin Suratul Baqara. Amma kafin tafsirin nan, muna isar da saƙo na ta'aziyya na rashi da muka ƙara yi jiya. An ce akwai Alhaji Bala ko da Alhaji Umaru Launi, Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, ya gafarta wa dukkan sauran al'umman manzo Allah gaba ɗayansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura, Suratul Baqara, aya ta 122, Allah yana cewa: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. يا بني إسرائيل. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala, kun san Suratul Baqara ita kanta kacokam ba za, wato tana daga cikin manya-manyan surorin Alkur'ani da suka yi ba da kissa da tarihi na Banu Isra'il. Banu Isra'il waɗansu irin mutane ne wanda ba ka taɓa ganin mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu ni'ima hissiya irin Banu Isra'ila ba. Ya kai wa ni'imar da Allah ya yi wa Banu Isra'ila ga taurin kai, a lokacin da Allah zai musu ni'ima, a lokacin suke kafircewa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin ni'imomin da ya wa Banu Isra'ila, ya kai ana iya sako musu abinci daga aljanna kai tsaye, abincin aljanna kawai daga sama. Ba sa son noma, ba sa son kaza. Kai in suka ci abincin ma ya musu yawa, sai su ce: "Kai mu Allah mun gaji da abincin aljannan nan, muna son kuma a mana abincin da yake fitowa daga ƙasa, a bar mu yi noma." Kai ka ji Banu Isra'ila fa, ana sako ma daga abinci daga sama, ka ce a kai kana son a baka kai noma. Ya kai ni'iman da Allah ya musu tabaraka wa ta'ala, Banu Isra'ila Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe su, amma bayan ya kashe su kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara dawo da su rayuwa, suka tashi suka ci gaba da rayuwa. To shine anan Allah ya gaya musu kamar yadda ya gaya musu a baya: ya bani Isra'il, ya ku 'ya'yan Isra'il. Isra'il shine Annabi Yaqub, asalin sunan Annabi Yaqub shine Isra'il. To duk waɗanda descendant, wato zuriyan wanda suke na Annabi Yaqub, wanda suka zo a bayansa, su ne Allah yake kiransa da Banu Isra'il. Shine yau ake samun waɗannan da kuna jin ƙasa mai suna Isra'il, Isra'il da ake faɗa. Wasu da gaske Yahudawan ne, suna da jini da Annabi Yaqub, wasu kuma ƙarya ne, babu, kawai sun koma ƙasar ne, Turawan Ingila da Amerika suka ajiye su a wajen, suna yin da yayin su Yahudawa ne. Amma Banu Isra'il da su da Larabawa yadda suke 'ya'yan bafani ne, domin Larabawa su 'ya'yan Annabi Ismail ne, jikokin Annabi Ismail ne.
Su kuma waɗannan 'ya'yan Annabi Yaqub ne, shi kuma Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq ne, ɗan uwan Annabi Ismail. Da haka 'ya'yan bafani ne da Yahudawa da Larabawa. To shine Allah yake ce musu, ya bani Isra'ila, ya ku 'ya'yan Annabi Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'ima da na yi muku, wa anni faddaltukum ala alamina. Allah ya ce na fifita ku akan dukkan halittun wannan zamanin. A zamanin su lokacin Banu Isra'ila ba wani halittar da ta kai su daraja. Wattaqu yawman, Allah ya ce ku ji tsoron wata rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, ba wani rai da zai iya yi wani rai wani abu a wannan ranar. Shine ranar kiyama, ranan da mahaifi ba zai iya wa ɗa wani abu ba, ranan da ɗa ba zai iya wa mahaifi wani abu ba, ranan da ɗan uwa ba zai yi wa ɗan uwansa wani abu ba. Kai Allah ya ce yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranan da zaka ga mutum ga ɗan uwanka kana kallon sa amma sai gudu. Wa ummihi wa abihi, duk yanda uwa take son ɗa ɗin nan fa, sai kaga uwa ta yi nan, ɗa yayi nan, kowa yana gudun kowa. Haka baba yayi nan, ɗa yayi nan. Wa sahibatihi wa banihi, namiji ne wanda an sha soyayya da shi da matansa, yana ba abin da zai raba mu ni da ke sai kabari. Ana zuwa kabarin ranar kiyama, namijin yayi nan, ita ma ta yi nan. To shi ne Allah yake ce musu ku ji tsoron wannan ranar, saboda ranar kiyama rana ne wacce take da wato akwai hatsari ƙwarai da gaske a cikin ta ga waɗanda Allah bai sa su cikin zamana ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zatu hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukari wa ma hum bisukari walakinna azaballahi shadid. Ranan da zaka ga mace mai shayarwa, in ma shayarwa take, saboda azaban tashin kiyama za ta kama ɗan da take shayarwa ta yi firo da shi. Mace mai ciki in tana da ciki a filin tashin kiyama a ranar za ta haife shi saboda bala'i. Sannan wata ran nasa sukara, Allah ya ce zaka ga mutane malam sai layi, kowa ya shiga cikin bala'i. Wa ma hum bisukara, Allah ya ce ba abin da suka sha, walakin na azaballahi shadid, azaba ce kawai take da tsanani. To sai Allah yake tunawa Banu Isra'ila wannan rana, ya ce ku ji tsoron wannan ranan, ranan da ba wani rai da za ta iya yi wa wani rai wani abu. Wala yuqbalu minha adlun, ba wata rai da za ta iya karɓan wani fansan wata rai. Misali ka je ka ce wannan abokina ne ko ɗana ne, Allah na fanshe shi, a ranan baka isa ba. Wala tanfa'uha shafa'atun, ranan ba wani ceto da zai yi amfani sai ceton manzo Allah. Shi kadai ne ash-shafi'ul mushaffa, saboda yanda hadisi ya tabbatar, kama hadisi al-Imam al-Bukhari ya tabbatar cewa dukkan annabawa a filin kiyama malam ana tsaye an yi jungun jungun, kowa ya shiga cikin halin haulai. Annabawan kowa tun da kan Annabi Adamu fa kowa ya rasa yadda za a yi. Manzo Allah ya ce to mutane idan sun shiga wannan halin sai mu tafi mu dunguma mu je gurin Annabi Adamu. Muna zuwa sai mu ce ya Adamu anta Abul bashari, kai ne baban mu, sanadiyar ka aka sako da mu daga aljanna aka kawo mu duniya. Dan haka ishfa'alana inda rabbika, ka nema mana ceto a gurin Allah. Annabi Adamu alaihi salam sai ya ce musu wallahi ba zan iya ba, amma zan taimake ku. Yau ni ba zan iya zuwa gurin Allah ba, amma bari in taimake ku, ku tafi gurin Annabi Nuhu. Ana zuwa gurin Annabi Nuhu, za mu ce Annabi Nuhu kai ne anta awwalur rusuli, kai ne farkon manzanni da Allah ya turo yan adam, dan haka ka cece mu. Shi ma Annabi Nuhu zai ce ba zan iya ba, amma zan taimake ku da abu ɗaya, ku tafi gurin Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahmani wanda Allah yake son sa. Ana zuwa gurin Annabi Ibrahim zai ce cap, ya ce ni ma yau ba rana na ba ne, ba zan iya ba, amma zan taimake ku da abu ɗaya, ku tafi gurin Kalimullahi wanda yake iya zance da Allah kai tsaye, shine Annabi Musa. Annabi Musa an je gurinsa shi ma zai ce gaskiya ne, amma ni ma yau mukami na bai kai in dimfara Allah ba, amma bari in taimake ku, ku tafi gurin Ruhullahi wa kalimatu, ku tafi gurin ruhi daga Allah daga kuma kalman Allah, Annabi Isa. In an je gurin Annabi Isa, duk annabawan nan sukan ce mun yi kaza mun yi kaza, sai sa ba za mu iya zuwa gurin Allah ba. Manzo Allah ya ce amma shi Annabi Isa walam yazkur zamban, Annabi Isa bai ce ga laifin da yi ba. Sai ya ce wa mutane to amma ni ma mukami na bai kai ba, ba zan iya dimfaran Allah ba, in kuna son a yi ta ta kare, izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce ku tafi gurin manzo Allah. Ana zuwa gurin manzo Allah, manzo Allah dama abin da yake jira kenan. A ranar manzo Allah zai ce ranar ne zan daga liwa'ul hamdi, zan daga tuta na godiya da Adamu wa man duna huta ta liwa'i, da Annabi Adamu tun daga kan Annabi Adamu har halittan ƙarshe, manzo Allah ya ce duk suna ƙarƙashin tuta na ne, sai in na motsa za su motsa. Shine ake kiran manzo Allah da ruhul kainati. Manzo Allah a ranar kowa matacce ne, manzo Allah ne ranmu, sai ya motsa tukunna mu motsa. Manzo Allah yana zuwa sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ya ce yau rana na ne, yau rana ta ce, yau a nan ne zaka gane sirrin annabi. Manzo Allah zai ce fa azhabu ila rabbi, Yace sai in tafi gurin Allah, fa aqa usajidan, in faɗi in yi sujada. Allah in ya ga manzo Allah ya yi sujada sai ya ce irfa'a ra'saka, daga kanka ya Muhammadu, ai da ka yi ta sujada a duniya. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lakum asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To yau ranar maqaman mahmuda ya zo, daga kanka. Manzo Allah in ya daga kai sai ya ce, Allah ya ce masa ishfa asal tu'da, roƙi in baka, washfa tushaffa, ne mu ceton al'umma in baka. Abinda manzo Allah zai fara cewa, zai ce ummati ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata al'ummata. To anan ne manzo Allah zai yi gwaninta bayan yayi ceto, shine ake kiran shi da ash-shafa'atul kubra. A lokacin an yi shekara 50,000, kowa bai san halin da yake ciki ba. Allah sai ce to a kafa mizani, za a fara hisabi. Ta yanda a lokacin wahalar da aka sha, dan wuta ya matsi in ma wuta ne ya tafi, dan aljanna ma ya matsi in aljanna ne ya tafi. To a kafa abin nan, sannan a zo kan siraɗi. In an zo kan siraɗi, manzo Allah ya ce saboda tsananin bala'i siraɗin nan, yanda manzo Allah ya faɗa a hadisi, kaurinsa bai wuce gashin ido ba. Wannan gashin idon ka in ka ciro ƙwaya ɗaya to bai kai ya fi siraɗi kauri. Kuma kowa sai ya bi kan siraɗin nan, yadda Alqur'ani ya faɗa, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jusiya. Kowa zai bi kan siraɗi. Manzo Allah ya ce sai mala'ika Jibril ya zo. In annabi yayi nan, mala'ika Jibril shi ma sai ya bi annabi, saboda ya san in bai riƙe annabi ba a ranar ba kanta. Manzo Allah ya ce fa idza bi Jibrilu akidhun bi hujzati, malaika Jibrilu sai ya kama kunkumin annabi. In annabi yayi nan sai yayi nan, in annabi yayi nan sai yayi nan, saboda ya tuna cewa ni ne aminin ka wanda nake kawo maka wahayi, yau kar ka mance da ni. Manzo Allah in ya zo kan siraɗi ya ce zai ji al'umma mun hau kan siraɗi, mun shiga cikin bala'i, ga wutar jahannama muna ganin ta dakaka. Manzo Allah ya ce kawai sai in ji al'umma ta suna cewa wa Muhammada, wa Muhammada, wayyo annabi Muhammadun mu, wayyo annabi Muhammadun mu. Muna kiran manzo Allah. Manzo Allah in ya ji muna kwala mai kira, annabi sai ya taho. Yana zuwa sai ya doki Allah, sai ya daga kai, sai ya ce rabbi ya Allah, ummati ummati, Allah ina roƙonka ga al'ummata, rabbi sallim sallim, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka tseratar da su, saboda ƙasan jahannama ne direct kana ganin ta. Manzo Allah yana gaya wa Allah haka sai ya ce kai rabbi, ya Ubangiji, la as'aluka an nafsi, yau Allah bana roƙonka kaina, ba kaina nake roƙonka ba, wala an ibnati Fatima, bana roƙonka ƴata Fatima, walakin as'aluka ummati, Allah ina roƙonka ka kuɓutar da al'ummata. Me za mu yi musaka wa annabi? Ba abin da za mu yi musaka wa annabi. Kawai abin da ake so ka so shi, ka bege shi, ka bi shi, ka ƙaunace shi, haka ake so kawai. Amma duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi mana abin da uwa ba za ta iya mana ba, annabi ya mana abin da uba ba zai iya mana ba, annabi ya yi mana abin da babu wani halittan Allah da zai iya mana. Sai yasa zaka ga ake son mutum. Wai Maulana Musho radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa farkon diwaninsa, abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. Zuciya na ya kiɗi me ya ki komai da komai, sai dai ya zamanto bawa mai bege mai ƙauna cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ma fahimta saluni an habibi, inda zaka tambaye ni waye masoyina, wa nake so, Shehu ya ce faɗa habibullahi, zan ce maka annabin nan masoyin Allah, ni ma shi nake so. Mal gairu ma wa ma, ba wani annabi da zan so kowaye ne. Yace fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Lokuta na gaba ɗaya na juya su, in ka same ni kullun cikin begen manzo Allah nake. Da haka mu so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ranar tashin kiyama, gatan da Allah annabi Allah zai ba manzo Allah, annabi ya mana, shine Allah yake tunawa banu Isra'ila cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, la tujzi nafsun an nafsin shay'an, ranan da ba wani rai da zai iya yi wa wani rai wani abu, wala yuqbalu minha adlun, ba wani rai da zai karɓi fansan wani rai, ba za a karɓi fansa daga wani rai ba, wala tanfa'uha shafa'atun, ba wani ran da wani ceto zai amfane ta sai ceton annabi, wala hum yunsaruna, ranan ba mai taimako sai annabi. Ka gani ko? Wala hum yunsaruna, ranan ba za a taimaki kowa ba. Amma kuma ayar ko bata ce maka annabi ne zai taimako ba, hadisi ya gaya maka. Daga ka nemi taimakon annabi. To wannan ni'ima da Allah ya banu Isra'ila, in kuka koma ayoyin baya cikin suratul Baqara, zaka ji Allah yana faɗan ni'imomin da ya musu, yana cewa daga cikin ni'imomin, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna.
Da rundunansa. Ya sumuna kum su al'azabi, suna muku azaba mai raɗaɗi. Daga cikin azaban da suke muku, yuzabbihuna abna'akum, a gaban ku za a kwantar da 'ya'yanku a yanka su. Wa yastahiyuna nisa'akum, sannan suna ƙwace matanku suna sadaka da su. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Kun mance banu Isra'ila, a cikin wannan akwai bala'i da Allah ya jarrabe ku da shi da Fir'auna. Wa iz faraqna bikumul bara, ku tuna ni'ima na gaba da muka yi muku lokacin da muka tsaga muku kogi, muka haye da ku wannan kogin. Fa anjaynakum, muka tseratar da ku daga Fir'auna. Wa agraqna ala fir'auna, muka nitsar da Fir'auna da sojojinsa a cikin ruwa. Wa antum tanzuruna, kuna kallo. Yanzu kun mance da wannan ni'iman. Wa idh wa'adna, banu Isra'ila, ku tuna dai lokacin da muka wa'adna Musa, muka wato muka sa lokaci da Annabi Musa ya zo ya gana da mu 40 lailatan, tsawon dare 40. Summa takastumul ijla, bayan Annabi Musa ya rabu da ku sai kuka koma bautan dan maraki, min ba'dihi, bayan baya tare da ku, wa antum zalimuna, alhalin kuna masu zaluntan kanku. Daga cikin ni'imar da muka ƙara yi muku, summa afauna ankum, sai muka yafe muku, min ba'di zalika, bayan wannan abin da kuka yi, la'allakum tashkuruna, dan wai dai duk ku gode mana. Wa iz ataina Musa alkitaba, ku tuna lokacin da muka ba Annabi Musa littafin sannan wal furqana, da wannan littafi na at-taura, la'allakum tataduna, wai dan dai duk ku shirye. Wannan yana daga cikin ni'imomin da muka muku, har zuwa kan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, Annabi Musa, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah kuru-kuru. Fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa ta zo ta kama ku kuna kallo ta kashe ku. Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sannan muka tashe ku bayan da kun mutu dan watakila ku za ku gode mana. Wa zallalna alaikumul gamama, bayan mun sa ku muka ce ku yi ƙaura, kuna tafiya. Lokacin banu Isra'ila sun yi shekara 40 suna cikin ɗimuwa. In sun tafi, misali kamar za su tafi Kano, suna tafiya, Allah sai ya sa musu ɗimuwa. Daga za su tafi Kano, sai sun je kamar sun yi suna tunanin sun isa Kano, sai su gansu a Bauchi misali. Sai su ƙara tafiya, sai sun je kamar Maiduguri, suna tunanin za su je Maiduguri, sai su ƙara ganin su sun dawo gurin da suke. Shekara 40 suna haka. Amma Allah saboda tausayinsu sai ya ce wa zallalna alaikumul gamama, duk yanda za su yi sai kaga girgije yana gun su, rana ba ta taba su. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, muka saukar muku da darba ta zuma, shi kuke sha daga sama. Wassalwa, ga tsuntsuwa nan irin soyayyun tsuntsu, haka ake saukar musu da su. Allah ya ce musu kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azarta ku. Wa ma zalamuna, amma fa banu Isra'ila ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suke zalunta. Shine al-Imam al-Busairi radiyallahu anhu yake faɗa a cikin hamziyarsa, yana zargin Yahudu da Nasara, yake cewa kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihil bagda'u ko min nabihil bagda'u. Yace ta yaya Allah zai shiryar da wannan zukatan mutanen wanda zuciyansu nan a cike take, a kunshe take da kin manzon Allah? Khabbaruna ahlal kitabain, ya ku wato Yahudu da Nasara, ku ba mu labari, min aina atakum taslitukum wal bada'u, aqidan ku na albada'u da aqidan Trinity daga ina kuka samo shi? A sanin mu dai ma a tabil aqidataini kitabu, ba mu taba ganin wani littafi ya zo da aqida biyu bai ce Allah biyu ne ko Allah uku. Wa atiqadun, to kaga duk abin da mutum zai yi itiqadin sa, la nassa fihi, babu dalili a cikin sa, fihi diyawu, ya zama diyayi. Wa da'awa, duk wani da'awa da mutum zai yi, malam tuqimu alaiha bayyinatin, matuƙar baka kawo hujjoji akan abin da kake da'awa ba, abna'uha adiyau, ƴaƴan wannan da'awan kawai masu da'awa ne, ƙarya suke yi. La tukazzib, kar ka yi musu. Innal Yahuda, kaga Yahudawa, wa qad zagu, bayan sun kauce sun bar gaskiya, anil haqi, sun bar gaskiya, ma'sharul lu'ama'u, mutanen banza ne. Jahadul Mustafa, suna musun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amana bid daguti qaumun hum indahum hum shurafa'u. Amma mutanen da suka ce sun yi imani da Lata da Uzza, kuma wai su Yahudawa suka riƙe a mazaunin masoya. Ga annabin da yake cewa abi Allah ɗaya, littafin ku yana cewa Allah abu Allah ɗaya, kuka juya wa annabi baya, ya zama kuma kuna bin waɗannan wanda suke cewa abu Lata da Uzza. Qatalul anbiya'a, zaka ga aikin su kenan, kashe annabawa. Wattakazul ijila, zaka ga sun riƙe dan bauta maraki suna bauta mai. Ala innahum humus sufaha'u, lallai su ne wawaye. To sai yake kawo abin da a nan sai ya ce wasafihun, in kana neman wawa, man sa'ahul mannu wassalwa wa ardahul fum wal qisau.
Wanda ya ce baya son zumar da ake sauko mai da ita daga sama, ya ce baya son a wato tsuntsuwar da ake sauko mai da ita daga sama, sai ya ce a'a, shi ya fi son a bashi gyada ko wake ya je ya noma da kansa. Kaga wannan ya zama wawa. Kamar kai ne yanzu a ce maka kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to yanda ake kuncin nan misali, sai ya ce daga yanzu yan Najeriya abinci ne, to ba abinci yanzu, kowa yana kwance a gidansa zai dinga ganin gasasshen nama da zuma yana sauka mai. Bayan kawai sati ne sai mu ce Allah mu a bar mu mu ci gaba da noman mu. Wannan wani irin wauta ne? Kaga ya wauta ya tabbata. To haka banu Isra'ila suke. Allah ya datar da mu, albarka annabi. Wa idh tala Ibrahim.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan ayar, wato akwai wani annabi daga cikin annabawan Allah, shine Annabi Ibrahim. Kusan shine zaka iya cewa annabin da wato dukkan ɓangarori tare da bambancin addinai kusan sun yi imani da shi. Mushrikan Makka tare da suna bautar Lata da Uzza, amma suna da'awan suna intimai da Annabi Ibrahim. Yahudawa suna da'awan suna intima'i da Annabi Ibrahim. Kiristoci suna da'awan su ma suna da alaka da Annabi Ibrahim. Musulmai ma suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Annabi Ibrahim kusan kowa rungumo shi yake. To sai ya zama na Allah yana so ya gwada wa Yahudawa, dan Alkur'ani littafi ne daga Allah, to bari ya gwada musu wani labari na Annabi Ibrahim daga bakin manzo Allah. Su Yahudu da Nasara suna tunanin littafin su shi kadai ne ya ba da labarurruka na Annabi Ibrahim. To Allah sai yake so ya gwada musu ga hakikanin labarin Annabi Ibrahim daga bakin manzo Allah su karɓa. Sai Allah yake cewa wa iz, ka tuna ya Rasulullahi, ibtala Ibrahim rabbuhu, lokacin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi wannan kalmomin. Fa atammahunna, Annabi Ibrahim ya cika wannan kalmomin. Da ya cika su, kala, sai Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama, zan mai da kai ka zamanto shugaba a cikin mutane. To me ake nufi da shugaba? Shugaba akwai wanda ba musulmi ba ma ai shugaba ne, ana samu. Ma'ana zan mai da kai ka zamanto annabi. Kala, Annabi Ibrahim sai ya ce to wannan garaɓasa Allah da ka bani, wa min zurriyati, Allah ka shigar da zuriya na su ma, a shigar da su su zamanto jagorori, su zamanto manyan mutane. Kala, sai Allah ya ce la yanalu ahadiyaz zalimin, amma ka sani azzalimai fa an same su a cikin zuriyanka ba za su samu wannan alkawarin ba, ba zan mai da su shugabanni ba. Ma'ana Yahuda wannan da suka kauce ko suna da su zuriyan Annabi Ibrahim ne, wannan addu'a bata shafe su ba. Haka Nasara in su ma suna tunanin su ma akwai zuriya Annabi Ibrahim a cikin su, wannan addu'an bata shafe su ba. Sai sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Najm, yake cewa wa Ibrahim alladhi waffa, ka tuna da Ibrahim alladhi waffa, wanda ya cika wato alkawarin da ya ɗauka wa Allah. To Annabi Ibrahim alayhi salam, ayoyi da dama a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim baya tare da Yahudawa, baya tare da Kiristoci, baya tare da mushrikai. Misali faɗin Allah cikin Suratul Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim shi kaɗansa al'umma ne, qanitan lillahi hanifan. Annabi Ibrahim wato mai yadda da Allah ne, mai bin Allah ne, mai bin addini daidai ne. Wa lam yakun minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai taba zamantowa mushriki ba. Kaga Allah ya yi wa kafiran makaraddi. Shakiran li an umi, Allah ya ce Annabi Ibrahim mai yawan gode wa ni'imomin Allah ne. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce a nan duniya mun bashi annabta. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira kuma Annabi Ibrahim yana cikin salihan bayi. Thumma auhayna ilaika, to kai ma ya Rasulullah ya ka muka maka wahayi, anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim madaidaici. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai daga cikin mushrikai. A cikin Suratul An'am Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul, ka ce musu, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle Allah Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan qiyaman, Addini wanda yake madaidaici, millata Ibrahim hanifa, addinin nan irin na Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai daga cikin mushrikai. Sannan Allah da ya tashi wa Yahudawa da Nasara raddi a cikin Suratu Ali Imran kuma Allah sai ya ce: ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Kirista ba ne, walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, mai bin addini ne daidai, musliman, kuma musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai daga cikin mushrikai. Inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'u. Mutanen da suka fi cancanta su ce Annabi Ibrahim nasu ne, su ne wanda suka ba Annabi Ibrahim din. Wa hadha nabi, da kuma wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi Ibrahim nashi ne. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani da manzo Allah, su ma Annabi Ibrahim nasu ne. Wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin mu'minai. To a nan wannan ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimati, Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi. To wasu kalmomi ne fa atamma hunna, Annabi Ibrahim ya cika su? To me wannan kalmomin? Me Allah ya jarraba Annabi Ibrahim din da shi? To sayyidina malaman tafsiri sun sassaba akan cewa wani kalmomi ne, me ake nufi da su. Daga ciki an samu riwaya daga Ibnu Abbas radiyallahu anhu, ya ce ibtalahu Allahu bi dahara, Allah ya jarraba Annabi Ibrahim ne da tsarki, amma tsarkin nan guda 10: khamsun fil ra'asi wa khamsun fil jasadi, tsarki biyar a jikin kansa, tsarki biyar kuma a jikin jikinsa. Yace wanda suke kai shine na farko qassu sharibi, rage gashin baki. Na farko kenan tsarkin da aka jarraba Annabi Ibrahim da shi. Allah ya gaya mai ya dinga rage gashin baki. Yana ɗaya daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, ba ma inkari, gemu sunnar manzo Allah ce, gemu sunnar manzo Allah ne, amma ba gemun da za kuma ka mai da ita signboard ba, ta yanda ka mai da wani ya kawai ka mai da mutane in ba su sa gemu ba a yan iska ne kaza. La, sunna ce ta manzon Allah, ba ma inkari annabawa suna da sunna, amma cewan dole sai mutane sun aje gemu, dole mutane su yi signboard da gemu, la, ba gaskiya ba ne, kamar yadda za mu gani a hadisi. To abin da ake so musulmi yayi, in ka cika gemu, gashin bakinka da kake bari a nan, wasu za ku ga sun bar gashin baki sai ku ga har ya rufe leɓensu, ya rufe leɓensu. In za ka sha kunu ko za ka sha ruwa ma yana taɓawa. To wannan musulunci ya hana, ana so ka datse, ka bar shi daidai daidai. Sannan kuma ba yanda wasu suke yi ba, sai ka bar gemu sai ka ga mutum ya kwashe gashin bakin gaba ɗaya, sai ka yi muni. Wannan suna kiransa muhula, ɓata kai, tozarta kai, shi ma ba a so. Ka bar gemu sai kuma ka gyara gashin baki, ka rage shi, ba wai ka kwashe gaba ɗaya ba. Shine kasu sharibi, rage gashin baki. Wal madmadatu, da kuskuren baki na biyu kenan. Wal istinshaqu, da shekar ruwa a hanci. Wasiwaku, da yin asuwaki. Wa farkun ra'asi, da raba gashin kai gida biyu, yanda manzo Allah yake. Ina na Aisha ta ce takan zauna da manzo Allah wata rana, manzo Allah sai ta sa mai ruwa a ƙwarya, sai ta raba gashin annabi gida biyu, rabi ya zubo dama, rabi ya zubo hagu. Idan ta yaka sai ta zuba mai a tsakiya. Manzo Allah sai ya ɗaura wani jarrawani a kansa, gashin yayi tulluwa haka, kaga kuma gashin ya rabe gida biyu. Sai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wani sahabin sai ya ce da annabi wata rana irin wannan kwalliyan, sai na zo ina kallon manzo Allah, ya ce in na kalli farin wata na kalli annabi, sai ina so in bambance annabi ne ya fi kyau ko farin wata ne ya fi kyau. Ya ce fa idza bi rasulillahi ajmalu min al-qamari. Ya ce wallahi sai na ga manzo Allah ya fi farin watan kyau sallallahu alaihi wasallam. To shine yana daga cikin sunnonin manzo Allah farkon rasi. Kai ma in ka tara gashi, ana son tara gashi a musulunci da sharadi in zaka gyara shi. In ka gyara shi, in ka zo ba laifi, in yayi maka yawa yana iya zuba, kai ma ka raba shi gida biyu. Sai sa ga daga cikin sunnonin manzo Allah, manzo Allah yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, manzo Allah ya shiga Madina, amma da ya shiga Madina sai da ya kitsa gashin sa huɗu, ya kitsa nan gaba, ya kitsa nan, ya kitsa baya. To yanzu kaga idan sunna ake so da gaskiya, sai kai ma wata rana muga ka sa matanka ta yi maka kitso ka fito ko, tunda annabi yayi, yayi kuma ta zama sunna sosai. Manzo Allah yayi, hadisi ingantacce. To amma dai ba cewa ake yi idan ka ji manzo Allah yayi wa ka zo kai ma wata rana ka ce za ka yi kitso, wata rana za a dake ka. Ka bari sai ka je garin mutane waɗanda dama al'adansu yin kitso ne, to in ka yi ba laifi ba ne. Amma in ka shigo kamar nan yankin mu, in ka yi kitso zai jawo cece kuce a tsakanin mutane. Da haka mutane yawanci ko da sunna ne takan tafi da al'ada. Kaga kamar manzo Allah, yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sa wando ba. Abinda manzo Allah yake sawa kwarjalle, daura shi manzo Allah yake.
To a nan yanzu kana gani yanzu kama a ce na zo muku tafsirin nan sai kuka ganni na ɗaura a tamfa, yaya? Kaga akwai matsala. Za ku ga abin ya muku wani bambara kwai, wai namiji da suna an Hajara ake cewa ko za ga abin ya maka bambara kwai. To amma yanzu inda za ka tafi ƙasashen Indonesia, ƙasashen Malaysia, waɗannan ƙasashen in ka je za ka ga liman inda zai hau kan mimbari da wando, jawo shi za su yi, ba mai bin sa sallah, ba mai bin sa sallah. Cikan liman a ga ya ɗaura zani. Su kuma al'adansu kenan. To da haka ko da za ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa zani, to mu a nan ai ba za mu sa zani ba. Ko da manzo Allah ya yi kitso, mu a nan ba za mu yi kitso ba. Amma kuma ba za ka ce kuma haramun ba ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To waɗannan su ne abu biyar da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su a kansa. Sannan aka ce wai ifa'ul lihiya ko a wato wa farqur rasi wa fil jasadi, a jikin Annabi Ibrahim kuma abu biyar in ka haɗa su sun zama 10. Su ne na farkon su taqlimul azafiri, yanke faratu, yanke faratu. Na biyu halqul anati, aske gashin mara. Gashin mara in ta taru yana daga cikin sunnar manzo Allah, aske gashin mara. Wa natful ibdi, da aske gashin hammata, tizge gashin hammata. An ce tizgewa, wasu zaka ga tun da an ce tizgewa wani mutum ya ce to ai sunna shine ka kama ka yi ta jaye ka tizge, zaka ji wa kanka ciwo. Samu shaving powder ko shaving cream ka watsa kawai ka share shi. Naftul ibdi kenan, aske gashin hammata. Wa gasalu asa a atharil ga'idi, da wanke guraren bayan gida, mutum in ya shiga yi bayan gida ya wanke, wal bauli, da kuma in yayi fitsari yayi tsarki, bil ma'i, da ruwa. To waɗannan su ne abu guda 10 da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su, in ji Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Akwai wasu riwayoyin da suka faɗa suka ce ba abu 10 nan ba ne, suka ce ayoyin da suke gaba ɗin nan su ne Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, wannan abin suna daga cikin sunnonin Annabi, daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min alfitra, abu 10 suna daga cikin sunna. Ku ji da kyau, abu 10 in ji manzo Allah ya ce sunna ne. Na farko qasu sharibi, rage gashin baki, ifa'ul lihiya, cika gemu, manzo Allah ya ce sunna ne. Kar ka zo ka ce a dole sai an cika gemu, manzo Allah ya ce sunna ne. Ka bar mutane, wanda ya ga yana bukatan ya cika la ba ya cika, sunnar Annabi ne. Wanda ya aske bashi, sunna ne. Kamar yadda aka ce aske gashin baki, aske gashin hammata, ba ce maka dole dole ba, to gemu di yana cikin wannan ne. Wasin shaqul ma'i, da shekar ruwa, wasiwaki, da aswaki, wa qassul azafir, da yanke faratu, duk sunna ne. Wa gasulul barajimi, da wanke naɗe-naɗen goshi haka ko guyabin hannu, duk gurin da fata za ta naɗe maka in ka zo alola ka wanke wannan gurin, sunna ne. Wa natful ibti, da tsige gashin hammata, wa halqil ana, da kuma wato aske gashin mara, wanti qasul ma'i, da kuma rage ruwa lokacin alwala, kar a yi shi yawa. Wa nasitul ashara, mai ruwayan ya ce na mance na 10, ya ce illa an takuna madmada, wataƙila wato ana nufin kuskura baki. Sannan sai na Abdullahi bin Abbasin an samu wani ruwaya daga gurinsa ya ce alkalimatul lati ibtala Allahu biha Ibrahima fa atammahunna, kalmomi 10, a wato kalmomin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su ya cika su. A wata riwaya ya ce abu 10, abubuwan da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su. Na ɗaya firaqu qaumihi, wato Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da ya rabu da mutanensa, yana son zama da mutanensa amma yana ji yana gani ya rabu da su. Hina umira bi firaqihim, lokacin da aka ce ya rabu da su. Wa mahajjatihi Namarud, abu na biyu jayayyan da Annabi Ibrahim yayi da Namarudu, babban kafirin nan. Wa sabaruhu ala qazfihi, da kuma hakurin da Annabi Ibrahim yayi lokacin da aka jefa shi finnari a cikin wutar ya raku dan su kuli hariku dan su kona shi. Wal hijra, da kuma hijiran da Annabi Ibrahim yayi ba da zalika bayan haka min waɗanihi daga ƙasansa. Sannan wa ma amarahu bihi min ad-diya wa ma umira wa ma amarahu Allah bihi min ad-diyafati was sabri alaiha bi nafsihi wa malihi, da abin da Allah ya dora mai ya umarce shi ya ce yayi hijira, garin da yayi hijiran kuma ya je bakunta kuma yayi haƙuri akan bakuntan. Abu na gaba kuma wa mabtuliya bihi min zabihi ibnihi hina amarahu bi zabihi, da kuma abin da Allah ya jarrabe shi na cewa ya yanka ɗansa Annabi Ismail lokacin da Allah ya masa umarni. Lokacin da ya haɗa waɗannan abubuwan duka bayan ya cika su ya yi yanda Allah yake so, Allah sai ya ce aslam aslim, wato ka miƙa kai ka musulunta. Ƙala Annabi Ibrahim sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Sannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce ƙala wa min zurriyati, Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce wannan garaɓasar da ka bani Allah ka haɗa da zuriya na. Allah ya ce la yanalu ahdiyaz zalimin, azzalimai ba sa samun wannan alkhairi nawa.
To ai saboda Annabi Ibrahim addu'an sannan ta karɓu. Idan mun duba Suratul Ankabuti, Allah yana cewa waje Allah fi zurriyatihi nubuwata wal kitab. Allah dan ya tabbatar maka abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ya bashi, sai ya ce sai muka sa annabta a zuriyarsa, muka ba su littafi. Daga cikin zuriyarsa kuwa babban abin da Allah ya bashi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ƙara cewa wa barakna alaihi, mun yi wa Annabi Ibrahim albarka, wa ala Ishaqa, da ɗansa Annabi Ishaqa, wa min zurriyatihima, da ƴaƴansu, muhsinun, ana samun wanda suke masu kyautatawa, masu yin addini na gari, wa zalimun, akwai azzalimai, li nafsi, wanda suka zalunci kansu, mubin. To wannan shine dai abin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da shi. Allah ya taimake mu. Wa ja'alna albaita.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz, wato ya Rasulallahi ka tuna. To wannan abin akwai karatu a gurin. Abin da zai baka mamaki, kai yanzu na zo ina magana da kai, ai sai ka san abu zan ce maka ka tuna an yi kaza, ma'ana an yi da kai kenan, ba haka ba ne? To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan labarurrukan fa duk baya nan, amma kuma Allah yana ce mai ka tuna ya Rasulullahi, ma'ana ya sani kenan. To wani karatu ne a ƙunshi a gurin, sai a rifai masana Allah kuma masana manzo Allah. Allah ya ce wa izka tuna ya Rasulullahi, ja'alna albaita, lokacin da muka mai da ɗakin Ka'aba, shine albait, mathabatan linnasi, muka mai da ɗakin Ka'aba gurin wato cincirin da mutane, gurin da mutane suke taruwa, wa amnan, muka mai da ɗakin Ka'aba ya zamanto aminci, wattakazu, mutane suka riki, ko kuma wattakazu, ku riki, min maqami Ibrahima musallan, maqamu Ibrahima ku riƙe shi gurin yin sallah. Idan ka je ɗakin Ka'aba za ku ga koda mutum bai taɓa zuwa ba, amma in ka taɓa zuwa za ka ga daga ka je ka gama ɗawafi, kana gama ɗawafi, duk lokacin da ka yi ɗawafin ka gama, za ka ga ga muƙamin Ibrahima yana nan, wani ɗan abu kaman glass haka mai kaman gold yana nan. In ka gama ɗawafi sai ka dawo bayan wannan abin sai ka yi sallah raka'a biyu. Shine wattakazu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi ko kuma kuka riƙi maqami Ibrahima gurin yin sallah. To lokacin da manzo Allah yake ɗawafi, wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗawafi, yana ɗawafi, yana ɗawafi, sai na Umar yana bayansa. Sai na Umar sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, me yasa ba za mu riki gurin nan na Annabi Ibrahim, maqamu Ibrahim ɗin nan, mu dinga yin sallah a gurin ba? Allah take kawai sai ya saukar da aya ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, wannan maqamu Ibrahim din kuma da shi gurin yin sallah, saboda Sayyidina Umaru ya gaya wa Annabi, Allah kuma sai ya saukar da aya ya tabbatar da maganar Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. To wannan ɗakin Ka'aban nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amnan, shi ɗakin Ka'aba aminci ne, aminci kuma hissan wa ma'anan. Sai yasa zaka ga cewa idan mutum ya shiga, akwai wasu al'ashhurul hurum, wasu watanni masu alfarma wanda a cikin su Larabawa ba sa yaƙi, saboda a lokacin, saboda alfarman wannan ɗakin da sauransu. Sannan ko biyo mutum aka yi da gudu sai ya shiga ɗakin Ka'aba, to fa yana shiga wannan yankin, wannan gurin ya tsira, ba a iya masa komai a gurin. Haramun ne a taba mutum a wannan gurin. Banda wata riwaya da aka samu, manzo Allah ya ce akwai wani mutum, manzo Allah ya ce idan an kama shi a kashe shi. Lokacin da manzo Allah ya Fathu Makka, wannan mutum yana daga cikin wanda ya cutar da manzon Allah. To manzo Allah ya ce ko kun gan shi yana riƙe da rigar ɗakin Ka'aba, in kun kama shi ku kashe shi. To banda wannan, in mutum ya shiga ɗakin Ka'aba ya shiga cikin aminci. Kuma yana daga cikin amincin, yanzu in ka je zaka gani malam, kana shiga gurin, ko irin tsawa da zaka ga askarawan Saudiya suna yi wa mutum ɗin nan, zaka ga ba fiye yi ba. Kuma ta yadda zaka gane amincin gurin, musamman ka je lokacin aikin aji, kai ba lokacin aikin aji ba ma, yanzu abin ya ci gaba, ko umaran nan na azumi in mutum ya je, in ana ɗawafi, wallahi za ka rasa gurin. Abin da zai baka mamaki, duk girman surrounding din yankin Kaban nan ba za ka ce ya kai anguwan nan Winter Street ba.
Amma abin da zai baka mamaki, miliyoyin mutane sai kaga sun shiga kuma suna ta ɗawafi, suna ta ɗawafi, kaga gurin baya cunkushewa, kuma za ka ji numfashinku ba zai haɗe ba, ba za ka ji wani takura ba, ba za ka ji komai ba, za ka gama ɗawafinka ka gama. Wannan yana ɗaya daga cikin amincin ɗakin Ka'aba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa mun sa wannan ɗakin masabatan linnasi. To malamai da dama kamar su Sayyidina Abdullahi bin Abbasin suka ce wa iz ja'alna al-baita masabatan linnasi, me ma'anan masabatan linnasi? Yace la yaqduna minhu wataran, mutane ba sa gajiya da shi. Yau za ka je ka shiga Makka, ka je ka dawo, za ka ji kana Allah Allah ka dawo gida. Daga ka dawo kuma ya ka ji kana Allah Allah ka koma. La yaqduna minhu wataran, ba a gajiya. To kuma yana ɗaya daga cikin abin da zai ba ku mamaki, idan ka je ƙasan Saudiya a yanzu, garin da za ka fi shiga ka fi jin daɗi shine ka je Madina. Madina ta fi ko ina daɗi a duniya wallahi. In ka shiga Madina, kana zuwa Saudiya, za ka ji Saudiya ta maka wani iri haka. Kuma abun mamaki, da wahala, da wahala, ni dai na jajje da yawa, amma da wahala a yankin Madina ka je ka ga kuda. A yankin Madina cikin farfajiyar Rahaban nan ka ga kuda, ko bayan gida ka shiga ba lallai ka ga kuda ba. Amma in ka je Saudiya akwai lungun da zaka bi ka ɗauka ka bi wani yanki ne a cikin Malam Goji a cikin Saudiya. Wallahi ba wai muna raina anguwan ba ne, amma muna ba da misali ne. Zaka ɗauka akwai lungun da zaka shiga, zaka ɗauka wani ƙauye ne fitik, zaka ga ginin laka, zaka ga ginin kaza, amma a cikin surrounding ɗin haramin Madina to akwai gurin da kuma in ka bi musamman ta bayan masallacin Manzo Allah ka fita wajen manyan hotel ɗin nan, in an ce maka kana tsakiyan China ne ko kana tsakiyan America saboda manyan gine-gine, ba za ka yi musu ba. Haka yake Madinar Manzon Allah. Za ka ga masallacin Makka a yanzu ya ninka masallacin Madina da kashe kuɗi da komai, amma sai ka ji Madina ta fi nutsuwa, ta fi maka kyau. Hatta an ka shiga za ka ji ƙanshin sama daban ne. Kuma albarkan ma ba ɗaya ba ne. Manzo Allah ya ce Allah ka yi wa Madina albarka so biyu irin yadda ka yi wa Makka. Ya ce Annabi Ibrahim ya harrama, ya sa haram, ya maida Makka ta zamanto haraminsa. Manzo Allah ya ce ni kuma na maida Madina ta zamanto haramina. Manzo Allah ya ce man awa fiha hadasan aw muhdithan fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Wanda ya kai kazanta Madina ko ya aikin banza, manzo Allah ya ce Allah ya tsine mai, ni na tsine mai, mala'iku sun tsine mai, duk jama'a sun tsine mai, in ji manzo Allah. Manzo Allah ya ce kai, almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Manzo Allah ya ce da mutane sun sani Madina ita ce tafi musu alkhairi da sun sani. An taɓa yin wani, in kun je kun bincika a tarihi za ku gaba da wani jima sosai ba, an yi volcano, irin ƙasa ta dinga aman wuta a Madina, tana gangarowa kawai ƙasan wuta ne yake. In ka je har yanzu a cikin Madinan ka ce a kai ka gurin, zaka ga yadda ƙasa wuta ta rarike ƙasan, zaka ga in ka shiga kaman wani kogo gurin abun tsoro. To wannan aman wuta da ƙasa ta dinga yi a Madina din, mutane da suka tashi, a je a duba a gani a tarihi, mutane ba su da wani amincin da ya wuce Annabi. Mutane da suka ga wuta yayi, kowa ɗungumowa ya aka gudu aka tafi gurin Annabi. Duk mutane suka gudu suka tafi gurin Annabi. Walaysa lana illa ilayka firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Babu da gurin gudu bayan Annabi. Suna zuwa da suka shiga gurin Annabi kuma wutan tana zuwa bata ƙara so Madina ba, kawai cak da kanta sai ta ɗauki. Bata ƙara so cikin haramin Madina ba, ta ɗauke kawai sai ta ciga ta koma baya kuma abinta. Amma bulkanan yana nan har yanzu. In ka je in kana so zaka iya zuwa ka gani, ganin tarihi da sauransu. To Makka tana da wannan amincin. Sannan wato mutane ba sa gajiya, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya faɗa, ya ce mutane ba sa gajiya da zuwa ɗakin Ka'aba. Kuma ɗakin Ka'aba yana daga, Allah ya kai mu ya mu ne, Allah ya kai mu ya maimaita mana, wanda bai je ba Allah ya kai shi. Zaka ga abun mamaki, kana zuwa ɗakin kawai in ka kalle shi sai ka ji gaban ka ya faɗi. Kai ka sa akwai wani al'amarin Allah a gurin. Kallon ɗakin kawai in kai zaka ji gaban ka yayi ras, zaka gan shi baki wuluk, gashi kuma a sama malam yayi tudu in ka gan shi. Wasu zaka ga Allah yakan buɗa musu, an sha samu wasu sun je gurin zaka ga suna, wasu su ga mala'iku, wasu su ga aljanu, duka ana dawafi da su. Zaka iya dawafi da aljani, zaka iya dawafi da mala'iku, duk suna nan yadda jama'a suke yi kawai, wasu su gani wasu ba su gani ba. Zaka wata rana zai iya zuwa, wata rana ka haɗu ko da aljani ka yi aboki da shi.
To ala ayi halin, masabatan linnasi, sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce la yaqduna minhu wadaran ya atunahu, suna zuwa masa, summa yarji'una ila ahlihim, mutane sai su koma wajen iyalansu, summa yauduna ilai, sai su ƙara komawa kuma wannan. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a linnasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wa mutane a doron ƙasa, farkon ɗakin da aka fara gini a doron ƙasa, lallazi bi Bakkata, shine ɗakin nan da yake garin Makka, mubarakan mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma ɗakin nan shiriya ne wa talikai gaba ɗaya. Fi ayatun bayyinatun, a cikin wannan aya in ka kalle shi, wato akwai a cikin ɗakin Kaban nan ka kalle shi akwai ayoyi waɗanda suke a fili. Daga cikin ayoyin maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aban nan cikin haramin Ka'aba, kana aminan, Allah ya ce ya zamanto amintacce a cikin suratu Ali Imrana. Sayyidina Abdullahi bin Sayyidina Sa'id bin Jubair ya ce in an ce masabatan linnasi ana nufin majma'an, wani matattara wa mutane, inji Sayyidina Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا.
Nani? Wa iz qala Ibrahim ne ko ahidna ila Ibrahim?
وإذ قال إبراهيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato wa'ahidna ne zaka karanta, amma ba damuwa. Wa'ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-rukka'i sujud. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka yi umarni ila Ibrahim wa Annabi Ibrahim wa Isma'il da annabi Isma'il ɗansa an ɗahira baitiya. Allah ya ce ku zo ku tsarkake mun wannan ɗakin nawa, liɗa'ifina, wa wato mutane masu ɗawafi, wal akifina, da masu zama a cikinsa su yi ibada, war rukkai sujudi, da masu yin sallah a cikinsa. Wa iz katina ya Rasulullahi, iz qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Ubangiji ij'al hadha baladan aminan, Allah ka mai da wannan garin ya zamanto gari amintacce, garin Maka kenan. Warzuq alahu, Allah ka azurta wato mutanen wannan gari, in ji Annabi Ibrahim, min samarati, ka azurta su dukkan wato 'ya'yan itatuwa. Amma man amana minhum, wanda ya imani a cikin su, billahi da Allah, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Ƙala, Ubangiji ya ce ai ba ma wanda ya imani da Allah ba, wa man kafara, wanda ma ya kafirce inda yana garin Makka, fa umatti'uhu qalilan, zan sa shi ya ji daɗi dan kaɗan, summa aqarruhu ila azabin nar, sannan in koma in tura shi zuwa azaban wuta tun da ya kafirce. Wa bi'sal masir, tir da wannan makoma da wanda bai yi imani da Allah ba ya koma. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, cewa Annabi Ibrahim ya tsarkake ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba, shin Annabi Ibrahim ne ya fara gina shi ko akwai wanda suka fara gina shi kafin Annabi Ibrahim? Wasu malamai sun ce, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa, mala'iku da sun zo sun yi gina ɗakin Ka'aba, aljanu ma sun zo sun gina shi, ya zo ya rushe. Aka zo aka dinga samun wato Annabi Adamu ma ya yi, har zuwa kan Annabi Ibrahim, shi ma ya zo ya yi tajdidin wannan ginin da shi da Annabi Ismail. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa su tsarkake wannan, saboda ayar da muka karanta a gaba an ce inna awwala baitin wadi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, farkon ɗaki da aka ajiye wa mutane a doron ƙasa shine ɗakin Ka'aba. Aka fara samun mala'iku, kuma wasu ma suka ce wannan setin ɗakin Ka'aban akwai Albaitul Ma'mur. Wannan Albaitul Ma'mur da yake sama, yadda manzo Allah ya faɗa, mala'iku kullun 70,000 suna shigewa Baitul Ma'mur. Waɗanda suka shiga kuma ba su ne suke dawowa ba, in sun shige shikenan, tun da aka halicce shi, in sun shige wasu ne suke zuwa suke shigewa. To setin ɗakin Ka'aba, setin Albaitul Ma'mur, anan Baitul Ma'mur yake.
To shine Allah ya ce Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su tsarkake mai wannan ɗakin. Sannan kuma Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce Allah ka mai da garin Makka ɗin nan ya zamanto gari aminan, amintacce, warzuq ahlahu, Allah ka azurta ma'a masu zama a wannan gari, minas samarati, na dukkan wani nau'in itace. To yana ɗaya daga cikin addu'an Annabi Ibrahim da zaka sha mamaki. Ko kun san Maka ba a shuka? Ba sa shuka, ba sa shuka komai. Duk abin da ka ga na shuka, mafi aksari kai musu ake yi, kai musu ake yi. Amma kuma a yanzu ittifakan babu garin da yake da 'ya'yan itatuwa da in ka je iri-iri zaka gansu sama da Makka. Ba sa shukawa, amma kuma ta ko'ina a duniya kawo musu ake yi, saboda addu'an Annabi Ibrahim. Ya ce Allah ya azurta mutanen garin. Sai ya ce Annabi Ibrahim a addu'ansa sai ya keɓance, sai ya ce wanda ya yi imani kawai. Allah ya ce wanda bai yi imani ba ma zan azurta shi, amma in bai tuba ba kuma zan sa shi a wuta. Makoma ta yi muni. Saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala in ya tashi kyauta, kyautan Allah Tabaraka wa Ta'ala a duniya baya ware mumini, baya ware kafiri. Sai yasa zaka ga wannan gashi mumini ne mai takawa, mai tsoron Allah, bai da lafiya. Wancan kuma kafiri ne wanda baya bautan Allah, bai yadda da Allah ba, kuma ka gan shi cikin koshin lafiya. Ga wani kuma mumini ne mai bautan Allah cikin talauci. Ga wani kuma kafiri ne mai cewa Allah uku cikin kuɗi, ba ruwan Allah. Haka Allah yake. Shine Allah yake faɗa cikin Suratul Isra'i: kullan namiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ya ce wannan ma muna musu madadi, musulman mu basu, kafiran ma mu basu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duka daga cikin kyauta ne na Allah. Kyautan Allah ba mai iyaka bane. Shine Sayyidina Rasulullah yake faɗa a hadisi, ya ce da duniya da abin da yake cikinta ta kai kimar fuka-fukin sauro a gurin Allah, da Allah bai ba wa kafiri ruwan sha ba. Duk abin da muke gani a duniyan nan ba ta kai kimar fuka-fukin sauro a gurin Allah ba. Manzo Allah ya ce da ta kai kimar fuka-fukin sauro, da ba za a ba wa kafiri ruwan sha ba. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa: walaula ay yakuna nasu ummatan wahidatan, da ba dan kar mutane su zamanto al'umma iri ɗaya ba, uniformly, laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yadharu. Allah ya ce da ba dan mutane za su zamanto kafirai dukansu ba, da sai mu sa wa duk kafirin da ya ce bai yi imani da Allah ba, Allah ya ce sai mu bashi gida irin na azurfa. Sannan hatta matattakalan gidan ma ya zamana na azurfa ne, ta yadda za a dinga hango shi kawai zinare komai. Allah ya ce duk sai mu ba su gidajen zinare. Amma in ya zamana kana kallon misali mumini da gidan laka, kafiri da gidan zinare, ka san ba kowa bane zai iya daurewa. To Allah ya ce muna tsoron ka, Allah ya ce muna gudun. To ya za a ce ni da Hausa, da ba dan dai kar ya zama na muminai sun zama kafirai ba, da kowa duk wani kafiri sai mu masa irin wannan gidan. Allah ya ce wal buyutihim abwaban wa suraran alaiha yattaki'un, sai mu sa wa gidajen su nan kofofi na zinare da azurfa da gadajen zinare da azurfa su dinga kwanciya a kai. Ya ce wa zukurafan, mu ba su kayan ado. Allah ya ce wa in kullu zalika lamata'ul hayatid dunya, lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ya ce wannan gaba ɗayan su duka kayan jin daɗin duniya ne, abin da yake gurin Allah shi ya fi wa dukkan muminai. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim al qawaid min al bayt.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ كتنا يا رسول الله, lokacin da yarfau Ibrahim alqawaid min albayt, lokacin da Annabi Ibrahim ya dana arsashin ginin ɗakin Ka'aba, ma'ana ya kafa foundation na ginin ɗakin Ka'aba, wa Isma'il, shi da ɗansa Annabi Isma'il suna yin ginin suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aikin daga gare mu, innaka antas samiul alim, lallai kai Allah kai ne mai yawan jin addu'an bayinsa, al'alimu, masani da abin da yake cikin su da ɓoyensu. Wannan yan uwa yana daga cikin abin da ake son kowane mumini ya sa a ransa. Kar ka dinga aiki ka dinga jin a na yi sallah, na karanta Qur'ani, sai ka dinga jin kaman ai na yi kaza, na yi kaza. La, ba a yin haka. Idan ka yi aiki, duk aikin da kai na alkhairi, ka dinga roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa. Zai iya yiwa Allah bai karɓa aikin ba, amma in ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa, to shikenan ka dace. Dan haka ba yin aikin ba, Allah ya karɓa aikin, a nan babban aikin yake. Wannan ayar, lokacin da Annabi Ismail ɗa ne ga Annabi Ibrahim, lokacin da aka haifi Annabi Ismail, wato Yana jariri da mahaifiyarsa Annabi Ibrahim, sai Allah ya masa wahayi ya ce ya ɗauke su ya kai su wajen wannan yankin ɗakin Ka'aba. Da haka Annabi Ibrahim da ya ɗauko Hajara da Annabi Ismail suna zuwa, sai ya zaunar da su a wannan gurin. In ka je, guri ne duwatsu tsandawari, ba ruwa, ba shuka, ba komai, duwatsu ne baƙaƙe mar. Wato ‘yan uwa, idan mutum ya je Maka, a nan ne zai jinjina wa sahabban Annabi. Za ka ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka kalli ƙasa za ka ga yashi fa irin wannan ba za ka dinga ganin sa a Maka ba, sai dai ka ga ƙananun duwatsu marmara baƙaƙe wanda in ka taka su malam, zafinsu zai iya yanka kafanka. A irin wannan lokacin fa sahabban manzo Allah suka yaki. Mu da yanzu in ka shiga masallacin manzo Allah da masallacin Madina, zaka ga fararen tile, in ka taka su ma zaka dinga jin sanyi. An sahale maka abubuwan. Kai, akwai gurin da ba za ka iya takawa da kafanka ba in rana ta yi zafi, kana ji kana gani, sai dai ka sa takalmi. To amma sahabban manzon Allah haka suka yi, suka shiga wannan abin, suka yi yaƙi tare da manzon Allah. Sai yasa ba ƙaramin hatsari ba ne taɓa sahabban Annabi. Idan mutum kawai ka shiga Maka, kawai ka kalle ta, ka ce yanzu a irin wannan fako da irin wannan gurbin Annabi ya yi rayuwa da sahabbai, wallahi a nan zaka ji zuciyarka ta kamu da san Annabi da san sahabban Annabi, zaka jinjina wa sahabban manzo Allah. To a irin wannan fakon fa Annabi Ibrahim ya je ya ajiye matarsa da Annabi Ismail yana jariri. Kuma da ya ajiye su, ruwaya ta ce yanda malama hadisi suka faɗa, sai ya juya bai ce wa matan ƙala ba, ya ce kawai ki zauna a nan. Ka duba wani umarni na Allah, kawai ya tafi ya bata guri, sai tana bin sa. Dan Allah, ya zaka bar mu anan? Ya zaka bar mu? Gani ga jariri. Annabi Ibrahim bai ce mata komai ba, sai da ta taba shi ta ce masa, wai shin Allah ne ya ce ka bar mu anan? Kawai sai ya girgiza mata kai ya ce Allah ne ya ce in bar ku. Ta ce to shikenan, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai walakanta mu ba. Sai ta juya, sai ta je ta zauna. Shi kuma Annabi Ibrahim ya tafi. Tunda Annabi Ibrahim ya tafi ɗin nan, ta rasa yadda za ta yi, ba ruwa, ba abinci, ba komai, ga ɗanta Annabi Ismail yana shesheka kamar zai rasu saboda zafin rana da rashin ruwa. Can sai tana gangarawa, shine ta je wajen gurin da ake cewa Safa da Marwa. Safa, dutsen Safa da Marwa. Da ta je wannan gurin, sai ta je kan Safa din, sai ta dawo wajen Marwa, sai ta je wajen Marwa, ta dawo kan Safa, har sai da sai so bakwai. To wannan so bakwai din da ta yi shine sa'ayin da muke yi, Safa da Marwa, ka je ka dawo, ka je ka dawo, in ka je bayan ka gama dawafi, tunda dama kana gama dawafi zaka tafi wajen Safa da Marwa ko. To shine wannan mahaifiyar Annabi Ismail abin da ta yi ɗin nan ne Allah ya sa mana a gurin. To bayan ta yi wannan, kawai sai mala'ika ya zo, sai ya nuna mata ai ga ruwa nan, wannan rijiyar Zamzam din. Kawai tana zuwa sai ta ga ruwa yana bullowa, sai tana cewa a wani kira, a wani ruwa tana cewa zam zam zam, fito fito fito, ruwan ya fito. Shine ma'ana ake cewa ma'u Zamzam, ruwan Zamzam. Daga mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam ko alaihi salam aka samu wannan. To bayan ta yi wannan, sun zauna da Annabi Ismail har sai da Annabi Ismail ya girma a wannan gurin. Annabi Ibrahim bai dawo ba har sai da Annabi Ismail ya girma, ya yi aure, ya auri matan farko, sai Annabi Ibrahim ya dawo. Da ya dawo sai ya zo sai ya tarar Annabi Ismail ya tafi neman ɗan abincin da za su ci haka. Sai ya tarar da matansa. Ke ce matan wani? Aka ce e. Ina yake? Sai ta ce wallahi ya fita. To yaya, wani hali kuke ciki? Matan sai ta ce wallahi halin da muke ciki babu kyau, ba abinci, ba kaza, ba kaza. To kuma kaga matan Annabi ai bai kamata ta yi haka ba. Annabi Ibrahim sai ce to idan mijinki ya dawo, in mijinki ya dawo, ki ce masa wato ya canza ƙofar ɗakinsa, ƙofar ɗakinsa ya samu matsala. Shikenan Annabi Ismail yana dawowa, annabi ne ya sani, sai ya ce mun yi bako yau. Ta ce mun yi bako, yaya, ya bar wani sako? Ta ce ya bar sako. Me saƙon? Ya ce maka in ka dawo in ce maka ka canza ƙofar ɗakinka. Sai ce to wanda ya zo ɗin nan mahaifina ne Annabi Ibrahim, ƙofar ɗakin nan ke ce ƙofar ɗakin, ya ce in sake ki, don haka ki tafi, na sake ki, ilaƙi bi ahliki. Sai sake ta. Bayan ya ƙara yin wani aure, to daga nan ne aka samu tsatso na Larabawa, shine za ku dinga ji Larabawa, Annabi Ismail, har manzo Allah ya fito daga zuriyarsa. To bayan ya auri wata mata, ita ma Annabi Ibrahim din ya dawo, da ya dawo ya yi mata irin wannan tambayan, ita kuma sai ta ce a muna cikin godiyan Allah, muna cikin kaza. So sai Annabi Ibrahim ya ce to in ya dawo ki ce ya riƙe ƙofar ɗakin, ya riƙe wannan ɗakin, ɗakinsa yana da kyau. Da ta gaya masa sai ya ce babana ne ya ce in riƙe kike ne ɗakin. To a wannan ne bayan Annabi Ibrahim daga baya ya dawo, da ya dawo sai ya tarar da Annabi Ismail, sai ya ce Allah ya umarce ni in gina ɗaki. To.
To wannan ɗakin shine ɗakin Ka'aba. Sai suka zo suna ginin wannan ɗakin. Shine Allah yake faɗa wa idh yarfau Ibrahimul qawa'ida min albayt, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashen ginin nan na ɗakin Ka'aba, wa Isma'ilu da Annabi Isma'il, rabbana taqabbal minna, Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓa mana wannan aikin da muke yi, innaka antas samiul alim, lalle Allah tabaraka wa ta'ala kai mai jin addu'an mu ne, kai kuma masanin abin da yake ɓoye ne da kuma masanin abin da yake sarari. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ina ga za mu tsaya nan insha Allah, in mun zo za mu tashi rabbana waj'alna muslimaini laka ko wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Akramaka Allah, ayi mana addu'a insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير الضالين آمين. صلى الله على الخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يساك.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah rabbil alamin. Gode wa Allah, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya insha Allah.